Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani, wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكر مع القوم الظالمين.
To wannan aya, lokacin da muka zauna da masu magana Boko Haram a Maiduguri, tana cikin abin da suka kafa mana hujja a kanta. Wato wannan aƙida ta mutanen Boko Haram aƙida ce wadda directly in ka ƙaryata ta akwai haɗari. Directly kuma dole ka ga akwai buƙata a duba a yi gyara a ciki. Hawa yau in ka ƙaryata ta direct, su abin da a tunaninsu, jami'o'in nan da aka yi cinkoson maza da mata wuri ɗaya ba daidai na ba. To kuwa hali suna daidai ne? Ka gani ko? Duk wa'yanga abubuwa suna ciki, mun zauna da su, tambayi Alaran Manasir. Yara ne kuma masu aƙida, masu basira, masu son sunna wallahi. Mun zauna Maiduguri da su, mun zauna da dare, mun zauna da rana, dogon lokaci, kai har sai da muka kai mu ce ka a sake aiko mana tambaya a kansu. Amma problem da muka samu tsakanin mu da su, yanzu dare ɗaya in muka ce duk musulmin da a headmaster ya bari, Kiristoci za su zama headmasters. Dare ɗaya in muka ce duk wani lecturer, duk wani teacher musulmi, duk wani ma'aikacin local government musulmi ya bari, dukkanin likitoci su jaye daga gwamnatin kahira, kowane ɗan sanda musulmi ya tuɓe ya ɗebe kayansa, soja kowa ya fita, migration, SS, securities, kowa, gwamnoninmu musulmi duk su bari gaba ɗaya, ciyamomi, senate, reps, sai an nan ga sai su mamaye waɗannan kujeri. In suka mamaye waɗannan kujeri, duk makaman ga ya kai a hannunsu, to akwai matsala. Yanzu haka ka je Maiduguri ka ga irin masiban da take tare da jama'a. Saboda haka ya samu, kun ji su magana shekaran jiya, Abu Zaid ya yi magana cewa shi matsala ce da 'yan izala sun yadda da kahirci aikace. To wagga ita ta muke tsoro, mu jawo duk mu jajjaye gaba ɗai. Da dai za a ɗauki wani mataki mai kyau, shine a gina primary schools, kamar su a ce su kafa primary, dukkanin abun da ya saba ma doka su jaye. Kila sai sun zube 'ya'yan mutane don duk muna kai musu ɗiyanmu. Inda za su kafa secondaries, ya zama wannan sakandare duk abin da ya shashi Yahudanci ba za a yi ciki ba. Wa zai bar ɗanai? Kowa zai kai ɗanai. Hakanan su yi jami'a, su yi COE, College of Education, da sauran wasu wurare irin haka. Wannan ita ce an matsala. Amma har ila wa yau dole ne musulmi su fara tunanin wadda za su kakkafa makarantun mata nasu na musulmi zalla, kamar yadda kuka ga an faro bankal Islami. Wallahi bai isa ba. Yanzu har da bankin garin musulunci Najeriya, Kiristoci sun haɗa kai kwai da ƙwarƙwata, wai wallahi ba za su yadda ba. Banki fa ba a ce dole ya shahe su ba, wai ba su yadda a yi ba. To gaskiyar magana, renin wayon da annan Najeriya kai mana, wallahi jama'a, ya wuce hankali, ya wuce hankali wallahi. Banki wannan, mu kawo banki mu da kuɗin mu, kuma wai ba a yadda ba wai. To don menene masu Boko Haram ma ba za su ce mana gwai ba? To irin matsalar da take damuwar su kenan su kansu. Dibo abu biyar yau sun zama ƙwararru a cikin makarantun gwamnati na Najeriya, maɗigon mace da bacce. Wallahi makarantun nan mata, in ka ta yanzu ka ga da suke maɗigo tsakankaninsu. In ka je makarantar da adda maza da mata, to shi kenan kuma ɓanna ta ƙare nan wurin day school. In ka je jami'a, wallahi wata mace gacinai Cinyar namiji take zama ta ɗauki lecture cikin aji, ga cinya zaune. Ga 'yan mata nan, I love you ya zama ko'ina. Matan aure in suka je jami'a sai su ce su ba su da aure, su tsantsame gaba ɗaya kawai, sai su riƙa yaro kawai, gentleman, su kama I love you da shi. In ka je polytechnic ɗinmu ba ka sayan ta kwabo. In ka je health technology ba ka sayan su sisi, balle in dare ya yi ɓururu, balle ranar visiting. Ka je makarantun sakandare mata ranar visiting day, motoci ga sunan ko'ina. In ka zo nan kuma cikin ma'aikatan nan mu, luwaɗi ya yi yawa cikin kamfuna, cikin 'yan siyasa, manyan-manyan mutane, luwaɗi ya bazu a cikin ƙasa. Har wani irin forum gare su yana da ƙarfi ƙwarai, in ka dame su ana iya sa tirela ma ta danne ka. Luwaɗi ya yi yawa, maɗigo ya yi yawa, zina ta zama kamar a ji ƙishirwa a sha ruwa a randa. In ma ba ka bi ɗan mata, kai ba ƙauye ne a cikin gayu ‘yan uwanka. Handset handset ɗin yara duka. Dole ƙasa ga ta da ta zama, mutane sun kwashe dukiyarsu, dukiyar ƙasa sun ta yi, mutum guda ya kwashe arzikin ƙasa ya ɓoye shi kaɗai. Ba su zuwa wurin wa'azi balle a yi tsammanin gyara. Ba su ba da appointment ga masu wa'azi balle su yi musu magana. Cin hanci ya yi yawa cikin sojoji da 'yan sanda. Ya za a yi kuma ƙasarmu ta samu control? Ba za ta iya samu ba. Don haka ya zama dole a yi tunani, musulminmu waɗanda ke da kishin Islam masu hankali su bubbuɗe islamiyya islamiyya wadda za a yi primaries ƙarƙashin Islamic law, wadda za a yi secondaries da sauran ire-irensu. Waɗannan bayan Allah a zauna a tattauna tare da su, a yi enlighten nasu, saboda duk inda za su tada bon ba soja ɗaya zai mutu ba, akwai bayan Allah waɗanda ke son su ma sai bon ɗin ya gama haddasu. Bai da za a yi. Dole ne irin wannan a zauna a gaya za a yi, a yi nasihance su. Mu mun iyaka ƙoƙarin da za mu iya yi, ba su fahimci maganar mu ba. Mun zauna cikin su, mun zauna sun bi mu, mun yawon wa'azi Maiduguri lungu lungu tare da Alaran Nasiru gashi nan. Ko ina mun bayyana musu aƙidan nan ga illata. Sardauna ta hanya haka ya musuluntar da sama da miliyan 1 musulmai, ta hanyar bokon gai amfani ya laɓa. Mu zo mu shiga don mu gyara masu abin nan. In mun ka bar asibitotan nan ba mu da zaɓi, kuma dole in matanmu sun shiga wani hali mu kai su asibiti, anna ne za su caje su. Matsala ta kai inda ta kai. Saboda haka Najeriya tana buƙatar gyara. Annan Najeriya kuma suna mana gani-gani. Dole ne mu yi haƙuri, mu haɗa kanmu ga baki ɗaya, mu haɗa kai ta yadda za mu iya samun sauƙin rigingimun ƙasar nan. Mu ɗauki mutanen ƙwarai mu daddasa su ko'ina, mu karɓe digiri-digirin nan da ake yi mu iya shi. Kuma dole sai da technology. Yanzu duniya ta canza, in ba ku da ilimin technology akwai matsala. In dai sai ka zo kusa da mutum ka halba mai bindiga, kana cikin haɗari. Ba zai rama ba. Yanzu mutum na kilomita 20 tsakaninka da shi, za ka haɗa kwamfuta da na'ura wadda za ta yaƙe shi. Yanzu jiragen saman da ke yaƙin Gaddafi a Libya babu direbobi cikinsu, babu pilot, babu captain, empty ake haɗa su, jirgi ya tahi shi kaɗai. In ka kashe shi, na'ura ɗaya ka kashe. In baka kashe shi ba, ya ta yayi ɓanna, shi kenan, ba a yi hasara ba. Dole ne akwai buƙatar science. Mu zauna cikinsu, mu ɗauke iliminsu na science, mu ɗauke iliminsu na technology, mu zauna mu ga yadda za mu yi mu ma mu yi samfur.